Ya sa masa fasawa a ɗan gidan ɗan kaɗe. Hayya! A rushe san gidan ɗan
Tirƙashi, Hausawa suna cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwonsa gaya ba. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, ko kun san zaratan 'yan damben da suka halarci gidan damben Idris Ɓamɓarewa sati 2 da ya wuce? To albishirinku, za su ƙara halatto gidan damben Idris Ɓamɓarewa wannan Lahadi 15 ga watan 11 shekara ta 2020, wanda za su halarci ajo na Autan Bagaye, ɗan dambe na ɓangaren Arewa, wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa a ranar Lahadi. Wannan zaratan 'yan dambe za su halarci damben ƙasa a garin Mina. Daga garin Mina za su ziyarto gidan damben Idris Ɓamɓarewa a damben safi ranar Ladi. Don haka ma'abota kallon dambe, kun dai ga zaratan 'yan damben da suka halarci gidan damben Idris Ɓamɓarewa sati 2 da ya wuce. To wannan sati ma na Ladi 15 ga watan 11 shekara ta 2020, ku bari kallo ya bakku waɗannan zaratan 'yan dambe har da ƙari. Akwai ƙari na Dogo Mai Takwasara, akwai ƙari na Sarki Garkon Cindo, akwai ƙari na Abdulrazak Ebola Doki, da dai zaratan 'yan dambe wanda ba ku gani ba sati 2 da ya wuce, za ku gansu a wannan rana ta Ladi 15 ga watan 11 shekara ta 2020. Domin haka ma'abota kallon dambe, ranar Ladi ku ƙoƙari ku ziyarto gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin bawa idon ku abinci. Akwai zaratan 'yan dambe wanda daga garin Mina za su yi gangami zuwa gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin fidda Autan Bagaye kunya. Don haka ma'abota kallon dambe, a wannan rana kar ku bari a baku labari, kuma kuɗin shiga ₦500 ne. Hakan ne yasa na tattauna da mai gidan damben Maraban Nyanya, Idris Ɓamɓarewa, domin ku ji wannan batu daga bakinsa.
Akwai ajo wanda ka shirya, in ce ko biki da ka shirya wa Autan Bagaye, dan dambe na ɓangaren Jamus, wanda ka shirya masa ranar Ladi 15 ga watan 11 shekara 2020 a gidan damben ka da ke Maraban Nyanya yan Tifa. Wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo da sauraro, musamman masu sha'awar kallon dambe? Wanda dambe kuma ka shirya ranar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kai ko da yaushe, za mu yi abin da zai burge 'yan kallo masha Allah a ranar inda muka gayyaci wato Bakon Shagon 'yan sanda a su Mai Takwasara da kuma shi Ali Kanin Bello da shi Bakon Shagon 'yan sanda da Garkuwar Cindo. A 'yan dambe dai su Autan Dan da su Dan Aliyu na Arewa da Dan Alin Bata Isanka suna nan masha Allah duk za a yi wannan damben da akwai gurmadodi da yawa wanda za mu je mu na damben kasa, amma da ranar za mu taso da daddare za mu zo a yi wannan damben da mu masha Allah.
Idan mai sauraro ya ji zai ci, to misali za a idan ba a Mina, yaushe kuma za a zuwa idan bi a Maraban Nyanya? Wani ƙarin haske za ka yi akan wannan batu?
Eh, muna tashi dambe daga Mina da yamma za mu taso, za mu zo Maraba mu kwana, mu yi damben ajon nan in Allah ya sa da ranar Lahadi ya sa.
Wannan dambar za a Mina wani rana ne?
Ranar Lahadi ne.
To in na fahimce ka, misali wannan dambar za a yi ranar, wani dambar da wani dambar kuka hada?
Akwai dambe wanda muka hada Bakon Shagon 'yan sanda da Garkuwar Cindo, akwai kuma dambe da muka hada da Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, akwai dambe kuma da muka hada Autan Dan Bunza Ilele, akwai dambe kuma da muka hada Alin Arewa da Alin Bata Isanka, akwai dambe dai da yawa.
Ma'ana in na fahimce ka, duk mutanen da za su buga damben ƙasa, wanda wannan zaratan yan dambe da za su buga damben ƙasa, su ne za su ɗungumo su zo Maraban Nyanya kenan ranar.
Eh, kuma akwai damben Bakon Dan Sama'ila da shi da Tula.
Tulan Shagon.
Tula Shagon Tuwo za su yi wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar.
Misali akwai damben da mutane suke sha'awan kallo, shine damben Garkon Cindo da Bahagon Audu Argungu. Ya batun wannan dambe?
Eh, to in Allah ya sa da cin da yana Mina za a yi wannan damben da shi. Sannan shi Bakon Shagon 'yan sanda, to muna iya mu haɗa damben shi da shi da Ebola, yi damben shi da shi da Ebola. Muna gama mai mu tashi sai mu tafi Mina a jihar final.
To yanzu haka wanne kira za ka yi ga 'yan kallo?
A kiran da zai yi wa 'yan kallo, duk wanda yake son kallon dambe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, tururuwa zuwa gidan damben Yanya Tifa Gare, gidan damben Bambarewa kenan, wato ni mai magana kenan, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Daga bisani na nemi jin ta bakin Autan Bagaye ko ya yake kallon wannan ajo da aka shirya masa da kuma irin damben da suka shirya a wannan rana. Ya yi min ƙarin haske da cewa.
Kai ne wanda za a yi wa ajo, kuma kai ɗan damba ne, ko in ce biki ranar Lahadi 15 ga watan 11 shekara ta 2020 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Kuma kai ɗan damba ne, ba za mu ce tsohon ɗan damba tunda ba za mu ce tsohon ɗan damba ba tunda har yanzu kana buga dambe. Wani ƙarin haske za ka yi game da wannan biki da Ɓamɓarewa ya shirya maka?
Wannan biki ne zan ce wa mutanen duniya ina mu kowa salamun lahi ta'ala. Sunana Autan Bagaye, ciyaman dambe na ɗin sa'in Katsina. Ni ake kira da ciyaman na 'yan damben Arewa, kuma suna kira na da wani kiya komanda. Ina gayyatar mutanen duniya gaba ɗaya a gagarumin ajan nan nawa da ra'ayin Allah ya. To abin da zan ce wa mutane, dan Allah da Annabi, a wanda ake zanna lahiya da wanda ma ba su ganin mu zama muna gaida kowa ba mu da kowa ba. Wanda Allah ya ba shi ikon zuwa, Allah ya yarda. Allah muna roƙon Allah, Allah ya kawo shi. Wanda ba zai zo a yi wani tashin hankali ba ko na abu, a yi lahiya a tashi lahiya.
Shi muke yi.
Wannan biki naka, mutane suna sha'awar kallon dambe. Akwai 'yan dambe wato shahararru da kake daga tabbacin cewa za su zo?
Na nake da baka ji sunan ba, aka ce kwamanda ya tashi, ma'ana abin da ake nufi da kwamanda idan ka tashi a jika in dai da aminci, kamar yadda nake ganin jiya yan damban Najeriya a yanzu dai, ban ce wani lokaci ba, duk wani yaron Allah da in dai ana lokaci da shi ya san ni mai gidan yayi. Daga baya na ne adalci, yana ƙarami ban ci mutuncin shi ba, na zanna da yare lafiya, autan ɗan za su ba ban yan sanda da sauran sauran su dai gaba ɗaya, sun Aliyu su waye, kowa mai zaman lafiya da shi. Kuma tun da suka taso suna yarintar su, ba wani wanda zai sun ban kyau da ta mai ba, to ba zan kace shi ba. In an san mai in ce shi ba ƙungiya ko a wajen wani da ba zai ce na cuce shi ba. Kuma ni ina faɗa ma a ƙasa abin da ma nake suna da shi kenan, faɗa a gidan dambe. To kuma da in kaga ina yi, ba wai ina yi akan faɗa na ba ne, sai dai ka ji na wani ɗan damben ne na je na ansa ne ke inda mutum kawai yan dambe ai za a yi min kara ko na gida.
To misali yanzu wannan ajo da za a yi maka, wanne dambe kuke ganin kun shirya a wannan rana?
Ranar Allah da ranar Juma'a za mu je Neja. Ranar za mu dan mu gaba ɗaya kowa da kowa aka yi damban marice aka yi musu su ba mu 'yan sanda.
To mu abota kallon dambe a wannan rana ta 15 ga watan 11 a shekara ta 2020, kar ku bari kallo ya bar ku. Kamar yadda muka shaida muku kuma, kuɗin shiga ₦500 ne kacal, sai kun zo.
Kai dai bana gudu yaƙi fage. Idan faro bara malam mai hana ƙarya. Idan faro bara malam mai hana ƙarya.